Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 4 ga watan Yuni shekara 2022. Koya musu yin karatu, koya musu yin karatu. Inda aka ba mu karatu yana daga Karin Magana Sura 4 aya 7 zuwa 9. Karin Magana Sura 4 aya 7 zuwa 9. Hikima ita ce babba, saboda haka a sami hikima, da dukan samun ku kuma ku sami fahimta. Ka ɗaukaka ta kuma za ta baka ƙarin girma, za ta kai ka ga ɗaukaka idan ka rungume ta, za ta ba wa kanka abin ado na alheri, kambin ɗaukaka ne za ta baka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewar har yanzu tana daga inda muka samu karatu a Karin Magana Sura 4 aya 7. Karin Magana Sura 4 aya 7. Hikima ita ce babba, saboda haka sami hikima, da dukan samu kuma a sami fahimta. Karin Magana Sura 4 aya 7. Karin Magana Sura 4 aya 7. Hikima ita ce babba, saboda haka a sami hikima, da dukan samu kuma a sami fahimta. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin moran wannan da kuma fahimta a cikin sunan Yesu. Amin. Koya musu yin karatu, koya musu yin karatu. Kaunataccen Ubangiji, gashi ‘ya'ya gado ne na Ubangiji, ‘ya'yan ciki kuwa sakamakonsa ne. Wannan shine sako da muka samu daga Zabura Sura 127 aya 3. Zabura Sura 127 aya 3. Ta ce ‘ya'ya gado ne na Ubangiji, wato su na Ubangiji ne, kuma mu masu kula da su ne kawai, wato an ba mu rikon amanar su ne. Yana da mahimmanci don haka a matsayin masu kulawa, wato matsayin iyaye, a kula da kyau abin da aka sanya a hannuwar mu, mu zamanto mun rikon amana yanda ta dace. Kaunataccen Ubangiji, dole ne a koya wa ‘ya'yanmu kada su zama wawaye, in ba haka ba za a kasa, wato za a gaza a matsayin iyaye, wato za a samu kasawa domin ba yi aiki yadda ya kamata a matsayin iyaye ba. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan tsautsayin a cikin sunan Yesu, amin. Haddacewar mu a yau ta kwatanta hikima a matsayin abu na farko, sannan ta ci gaba da koya mana mu samo ta tare da fahimta. Wato idan akwai wani abin da mutum zai nema a duniya, na farko ita ce hikima. Sannan idan muka samo ta, mu samo ta tare da fahimta, su zama tagwaye. Wannan yana nuna cewa dole ne a nemi hikima. Don haka kiran da aka yi na koyar da ‘ya'yanmu da kuma ‘ya'yan anguwanni don neman ta, wato ita hikima. A koya wa yaranku cewa hikima ita ce tafi ƙarfi. Me ake nufi a nan? Mai Hadisi Sura 9 aya 16, Mai Hadisi Sura 9 aya 16, sai na ce hikima tafi ƙarfi. Wato idan aka gwada ƙarfi da hikima, wanne ne ya fi? Za a ɗauka cewa ƙarfi ne ya fi. A'a, hikima ta ɗale ƙarfi. Mai ƙarfi yana nan yana zufa, yana gwagwagwa. Bature sai ya zo da hikima, abin da kake zufan za ka ɗaga shi, sai ka ga ya yi amfani da iska ko wani na'ura ya ɗaga shi nan tsawake. Muna nan muna fasa duwatsu da guduma, Bature zai zo da nakiya ya fasa ta minti 1, ko kuma ya zo da na'ura da take huda duwatsu ya ƙaƙƙarye ta nan da nan. Don haka ana nuna mana cewa hikima ta fi ƙarfi. Amma an raina hikimar matalauci, ba a jin maganarsa ba. Wannan shine abin da muka gani daga Mai Hadisi Sura 9 aya 16, Mai Hadisi Sura 9 aya 16. Tunda hikima ita ce madaidaiciyar aikace-aikacen ilimi, Dole ne mu koya wa ‘ya'yanmu karatu da kuma samun ilimi, domin babu yadda za a yi a samu hikima ba tare da samun ilimi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunatattun Ubangiji, kada ku ƙyale yaranku su kwashe yini suna kallon talabijin, suna wasa yadda suka ga dama duk yini. Dole ne su yi karatu. Babu wanda ya zama babba, wato mai girma, mai matsayi, wanda ba tare da karatu ba ne ya more ta. Yadda aka yi karatu ne zai tabbatar da girman matsayin ku, wato bisa ga zurfin karatun mutum shi ne zai tabbatar da matsayin mutum. Wanda ya karatu ya tsaya a diploma, ba za a gwada shi da wanda ya yi karatu ya sauke digiri ba. Wanda kuma ya digiri ta biyu ba za a gwada shi da mai digiri ta farko ba. Haka kuma wanda ya digirgir, wato dokta, ba za a gwada shi da duk wa'annan ba. Don haka ana nuna mana cewa yadda aka yi karatu ne zai tabbatar da matsayin girmanmu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu kewan karatu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye a matsayina na malami a makarantar sakandare ta Ondo na maza a cikin shekarar 1963, an ce in koyar da fanni 35, wato a turanci ana ce lesson 35. Akwai wani malami a makarantar wanda ya kammala karatun digiri, amma yana koyar da 20 da guda ne kawai, wato 21. Amma yana samun albashi wanda ta ninka nawa su huɗu. Duk da haka yana kan gunaguni. Sai wata rana na ce masa, yallaɓai, ina koyar da fanni 35, kai kuma kana karantar da 21, amma duk da haka kana karɓar albashi na su huɗu, kuma har yanzu kana ta ƙorafi. Wannan mutum sai ya kusance ni ya shafe kaina ya ce, yaro, baka gane ba, ana biya na abin da na riga na yi ne, wato aikin da na riga na yi na karatu shi ake biya na. A ranar ne na yanke shawara cewa ni ma zan koma jami'a in je in yi karatu in ƙaru komi tsadanta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ba komai ba ne yadda yaro ya fara, wato za a ce a'a ai yaron nan talaka ne, a'a iyayensa talakawa ne, a'a babu hali babu kaza, a'a wannan ba shine mahimmancin ƙalubale ko damuwa ba, a'a. Idan yaro ya yi karatu kuma ya yi aiki tukuru, zai tsaya tare da sarakuna, wato zai tsaya cikin sarakuna. Idan ba ku yarda ba da ni ba, ku nemo hanyar da za ku yi karatu ko ku bincika labari na, wato ni Baba Adeboye, ku karanta, ku ga yadda na fara da kuma inda Ubangiji Allah ya kawo ni a yanzu. Wato kaunataccen Ubangiji, wannan mai ba da sako Baba Adeboye, na yi shekaru 18 kafin na fara ganin takalmin da zan sa in ce nawa ne. Amma yau idan aka dubi inda nike, inda Allah ya kawo ni, wannan ikon Allah ne da kuma moriyar yin karatu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar haka, amin. Kaunatattun Ubangiji, ina yi wa yaranku addu'a, ba za su ƙare a matsayin masu kasawa ba a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, ko da yake kuna da naku gurbi da za ku taka domin a amsa wannan addu'a, wato addu'an cewa Ubangiji Allah ya sa yaranku kada su kasa. To kuna da naku gurbi, ba addu'a na baki ba ne kawai, amma an yi addu'a a ga cewa an cikita abin da ya kamata a yi. Dole ne a koya musu yin karatu.
Kaunataccen Ubangiji, wayansu iyaye suna iya cewa, ai ba kome, ko sun yi nazari ko ba su yi ba, mun riga mun shirya musu mallaka, wato gado, ba za su taɓa rasa kome ba. Kaunataccen Ubangiji, gwanda kada ku yaudari kanku a matsayin iyaye. Yaro mai hikima ne kawai zai iya sarrafa duk wani mallaka daidai. Wato duk wani abin da za ka bar ma yaro don ya gada ya mora, idan baka ba wa wannan yaron hikima ba, to babu yanda wannan abin zai jima, babu yanda wannan abin zai bunkasa ya yi amfani. Shi yasa ake ce, ko da me ake da shi, a tabbatar yaro ya samu hikima ta dalilin ilimi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a kada ‘ya'yanku su lalatar da adadin mallakarku a lokacin da kuka tafi a cikin sunan Yesu, amin. Wato ana addu'a ne cewa duk lokacin da za a bar duniya a bar ‘ya'ya da gado, bari Ubangiji Allah ya sa ‘ya'ya ne waɗanda sun nasu sun samu hikima da ta wurin ilimi, kuma su lura da wannan gado a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani da aka ja hankalinmu a kai ya ce, cire duk wani abu da ke kewaye da yaranku wanda ke kawar da hankalinsu daga karatu, kuma ƙirƙira jadawalin da zai tabbatar da cewa sun yi karatu fiye da yin wasa. Babban bayani inda aka ja hankalinmu ya ce, iyaye mu cire duk wani abu da ke kewaye da ‘ya'yanmu wanda yake kawar da hankalinsu daga karatu, su computer game ne, su television ne, su menene ne, handset ne, duk wani abin da yake janye hankalinsu a kawas da shi gefe. Kuma a ƙirƙira, wato a ƙirƙirawo jadawali, wato kamar timetable kenan, za a shirya da zai tabbatar da cewa suna yin karatu fiye da yin wasa. Wato ba wai ba za bar su su yi wasa ba, amma akwai lokacin wasa, akwai kuma lokacin karatu da aiki. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 5 zuwa 8. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 5 har zuwa 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, ƙarshen mako. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
I will always win. Somebody lift up your hands and bless the name of the Lord. Weapon can win. Weapon can raise.